وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق، وما أريد أن.
Saboda aka samu a duniya gidan aiki, ya ba kowane taliki irin abin da yake so yake nufi mu yi rayuwar duniya da shi, kuma bai bar mu da jahilci ba. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ban halitta jinsin aljani da na mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, sai dan su talikai, musamman mutanen da aljanu da sauran talikai, liya'budun, dan su kadaita ni da ibada. Saboda haka wanda dai ya gan shi cikin kasantattu rayayyu, to manufar Allah game da halitta mu ya mu talikai, kaɗaita Allah da ibada. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar mu haɗa shi da kowa, kar mu haɗa shi da komai cikin zatin Allah shi kaɗai yake. Aikin da Ubangiji yake yi shi kaɗai yake yi, ba mai taya shi, ba mai hana shi. Ba wanda ya haɗa suna da Allah. Kuma ba taɓa lokacin da ba Allah ba, dama mahalicinmu Allah yana nan. Tunda shi ya kowa ya yi komai, to duk abin da ya halitta ɗin kuma da ba ko ɗaya. Don ba wanda zai iya shigowa cikin kasantattu sai mai kasantar da bawa ya kasantar da shi, kuma shi ne Allah. Haka da ba kowa, da ba komai, mai halitta kowa da komai Allah dama yana. Da haka baya da buƙata a wajen talikai, kuma mu talikai gaba ɗaya da abin da muka samu da wanda ya same mu, Allah ne ya ƙaddara ya nufa, kuma shi ne ke ba mu. Da wani abin da kuma bawa bai samu ba, to Allah ne bai bayar ba. Shi kuma Allah ba mai sa shi, Allah ba mai hana shi. Sabila da haka muna daɗa nanatawa, Allah la mani'a lima a'ata wa la mu'tiya lima mana. To abin da Allah ne ya bayar, to kar ma wani ya wahal da kansa, ba wanda ya sai hana. Abinda Allah bai bayar ba kuma ba wani mai ƙarfin da zai sa a samu. Dole abinda ya ba sa da Allah da wani, wato amma yushrikuna, gabarin duk abin da mushrikai suke hada Allah da shi. Shi mushriki ba wanda ya taɓarɓare zuwansa rayuwa bai mar amfani ba kamar mushriki kaf babu. Dan wani sabila da shirka in ya ba dukkan talikai dama don mu kaɗaita shi da ibadan nan da ya halitta duniya da lahira domin ta, duniyar gidan bauta wa Allah, lahirar gidan karɓar sakamako. Kafiri, fasiki, munafiki sun ƙi, to wa suka cuta? Kansu. Idan sun shiga cikin bala'in da halinsu da hannunsu da ƙafarsu ya girba musu, za su yi kuka, su yi balo ƙoƙo, su yi kururuwa, kuma za su yi buri Na abin da suka gan shi na kasu ne a duniya, sai sun ce ina ma da su dabbobi ne. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Kuma wanda ya kafirce shi da ya cuci kansa da kansa, da aka je ranar lahira ya wahala, sai ga aladu, shanu, ƙwari, kaza, Allah ya ce su zama turɓaya, su ba za a turke su wajen hisabin da za a ce bayan an yi shi, yi kaza ka shiga aljanna ko yi kaza ka shiga wuta ba, a shi an ɓalɓaltar da su, babu su. Sai kafiri ya buri ina ma da shi ma irin wancan dabbobin ne, ya zama ba za a yi mar hisabi a ce ga aljanna in ya bi Allah a duniya ko ga wuta can in ya saba wa Allah ba. To kai kafiri wane kai? Allah ya riga ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada. Kai da ka zo ka ƙin ibada, sai kuma ka ce sai a maka hukunci irin na dabbobi, ka tuka ka warware, wannan ba zai yiwu ba. Ba za a mai da kai ƙasa ba. Ko dai aljanna ga mumini salihin bawa, ɗa namiji ko ɗiya ta mata, Allah ka ba mu aljanna, ka sa da mu a cikin muminai salihan bayi musulmi. Ko kuma mutum ya taɓe, wuta zai yi, kafiri fasiki munafiki, dole ya shiga cikin wuta dan kafircinsa da munafincinsa da mugun halinsa. Allah ka tsare mu daga kafirci da fasikanci da munafinci. Da jama'ar musulmi, ba fa abin da ba a gayawa taliki ba, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, in ji Bahaushe. Sai mutum ya zaɓi na zaɓi. Allah, mu mun zaɓi kaɗaita ka da ibada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun miƙa wuya zuwa gari ka, kai ne mahalicinmu, kai kaɗai ne abin bautawarmu da gaskiya, da abin da muka samu mai yawa da abin da muka samu kaɗan, mun yi ikirari, mun tabbatar, mun shaida kai kake ba mu, wanda ba mu samu ba dan baka nufa ba ne. Wadda haka mu musulmi ne gaban kowa, ba ma jin ɗar.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
To kun ga jama'a, wa'azin nan ko yanzu na yi addu'a na tashi dai, ai mun samu abin da muka samu. Gaskiya a wannan rana ta 28 ga wata na biyu, watan Safar, a wannan shekarar da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 47, a wannan yini na 22 ga watan August, lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam, wacce Kiristoci suka yi ta mamare sashensu suka ɗauka cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 25. To wannan tarihin wannan yini, to gani Allah ya sake dawo da ni babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, kuma cikin tsare-tsaren jama'armu na Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa da kuma gabatar da ita shekaru 40 da wajen takwas da suka gabata. Allah ji kan malam Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓa masa kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kusakuransa, shi da babban malaminsa na sunna, a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Sun haihu, sun zamanto jikokin alheri da jagoran jihadin kafa daular musulunci a wannan nahiya ta Sudaniya, a Sheikh Uthman bin Fodi, shi da ƙaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu, da abokanan ayyukansu su ɗan sarkin musulmi Muhammadu Bello, da dukkan dangi da haulawan da suka yi jihadin jaddada addinin musulunci bisa sunnar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna girka hujjojin wa'azozinsu da alkitab, sanannen littafin nan da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqur'anul karim, da sunnatun nabawi ash-sharifa, sunnar manzon Allah mai madaukakiyar daraja. Suka yi aikinsu na raya addini a ilmance, sun karanta bayanin shari'a a littattafan shari'a ta musulunci, fiƙihun musulunci. In suna aiki aka ce, "Dan me kai kaza?" Sai ce, "Ai farilla ne." Wani gurin su ce wannan sunna ce, ƙarfin farillan na gaba da ita a tsarin bayanin fuqaha'ul islami. Wani abin su ce ai wannan mustahabi ne, wani abin su ce wannan halal ne, wani abin su ce wannan an yi shi ko an bar shi, to yin ya zamanto an saba wa abin da ya fi khilaful aula. Kai komai daki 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 daki, tafiya ala siratillahi almustaqim. Allah jikan Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Wannan kyakkyawan gado daga majalisar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, jagora na dukkan annabawa manzanni, khatimun nabiyyin wa imamul mursalin, cikamakin annabawa kuma shugaban manzannin Allah gaba ɗaya. To, tun daga wannan majalisa ta manzan Allah, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har kiyama ta tsaya, Allah ya sa da mu cikinsu. Ta jama'ar musulmi, gaskiya tsakaninmu da Allah kuwa mu rungumi Alƙur'ani mu je mu karatu. Dan duk alheri na ciki. Kuma Islam babu ɗebi da kanka, wanda zai karatu ya samu malamin da zai koya ma. To ga manzo Allah nan sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya saukarwa da Alƙur'ani, zancen Allah, kuma shi Allah ya ce ya karantar. Islam ba a tafiyar ka. Sannan kuma shi Alƙur'anin ba taɓa zama tsohon yayi. To sannan kuma ba a mazari ruga. Mutum ya ce bare je ya hadda da ka, waye malamin ka? Ya ce shi ma bai sani ba. To ba dai a tsarin musulunci ba. Dole ya zamanto addini ne da aka karanta muka fahimta bayan almajircin da muka yi muka karanta, kuma muna da imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kowa ya zo ya tambaye mu ya addinin ku, sai mu ce addinin Allah. Cewa sunansa, zan ce inna dina inda Allahil Islam. Wato mu musulmi ne. Kuma
الإسلام.
Tunda mu musulmi ne, kuma littafin musuluncin Alƙur'ani ne, kuma mai fasara Alƙur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne da hadisansa da sunnarsa, to kaga za mu yi karatu. To kar wani ya ce shi zai yi nasa da kansa. Akwai wanda za su biya mana karatu. Suwaye? Annabi ne ya ce al'ulama'u warathatul anbiya, maluma su ne magada annabawa. Wanda ba shi da malami ko ya rayu zamanin annabi na raye sallallahu alaihi wasallama, ba zai yarda da annabi ɗin ba, don shi abin da ya tsarga shi ne a biya mar, zai yi gaban kansa. To wannan babu tsarin a Islam, addini ne na Allah na gaskiya. Jama'ar musulmi, gaskiya fi sabilillahi wannan kawai ya isa kowa a cikinmu, maza da mata, yara da manya, mu yi karatu. Wanda ya ce daɗewarsa a duniya ta fi ƙarfin ya tsaya yana koyan ilimi, to mun san inda yake sunansa. Waye? Jahilin addini. Har tsufansa, eh, saboda mai? Saboda ya ce ya fi gaban yin karatu. To akwai inda yake sahunsu su ne sahun jahilai, tsoho jahili wanda ya ce ya fi gaban ya yi karatu. Haka matashi ya ce ya fi ƙarfin karatu, to matashi jahili, dole ya ɗau ɗaya ai. Ko ya karatun ya fita daga waccan muguwar matsaya ta jahilci zuwa ga hasken sani, ko kuma yarda ya ce shi jahili ne, ya taka toɓara ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Allah ya mana tsari. Ya jama'a, mu yi karatu, mazanmu da mata, yara da manya, mu karanta, mu fahimta, muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mu sa abin nan da muka gane wajen ilimi a aiki. Karatu ba aiki, an tuka an warware. Ya za a ce kai ne malami, kai ne wanda baka aikin Allah? To kaga kai ba malamin ba kenan. Innamal ilmu bit ta'allumi. Ya ka ilimi yana tabbata ne a ce a da karatunsa, dan me ya koya, sannan kuma yana aiki da ilimin. To da za a samu wani ya ce shi dai zai yi karatu na cin kaca, amma ana aiki shi aiki da wuya ba zai yi ba. To akwai wata garƙeƙiyar alamar tambaya da Allah ya ajiye ga masu zaton za su ce su malamai ne, amma aikin ilimi banda su. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
To Allah zai magana dama da mai masu imani yake kira dai aikin alheri ne. Dan menene? Shi ne dai mahalicin kowa, Allah shi ne mahalicin komai. To amma zai ba da aiki ya san in ba mai imani ba ba wanda zai iya. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya suka shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, musulmin gaskiya ba musulmusul ba. Wato in dai da imanin kana so a ce kai mai imani ne, kana so a ce kai musulmi ne, kana so a ce maka ahalin sunna, dan izalatul bid'a wa iqamatus sunna, ko ma wani suna ne mai kyau ka zaba kace kana so a faɗa. Aka ce dan me kace? Saboda imani. To ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗan abin da ba za ku aikata ba? Ba za ka yi abu ba amma ka ce kai ne mai wannan.
In kana ɗaukawa na abin yana da wani rangwame, to a haukakka ce, amma a gurin Allah ba haka ba ne. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya girmama, ya kambama maqtan wajen ƙi da ƙyama inda Allah, a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku faɗi abin da ba kwa yi. Wannan ka ɗauka sako-sako, to agunka kenan, ma gun Allah ya yi girman muni. Allah ya kyamace shi a mataki mai girma. Me an taqulu ma la taf'alun, ku riƙa faɗan abin da ba kwa yi. Ya jama'a, da abin da muka ce mun ji daɗinsa da alherinsa, mu ma musulmi ne, mu ma ahli sunna ne, mu ma masu imani ne, kyakkyawan fata, kyakkyawan fata, kyakkyawan fata, to kar mu ji da wai dole mu yi aiki da umarnin Allah, mu nisanci abin da Allah ya hana. Iyaka. To kun ga, wato innama masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahammu ala safinatin wa asaba ba'dhum a'laha wa asaba ba'dhum asfalaha, wa kana alladhi fi asfaliha idza istaqaw min al-ma'i marru ala man fawqahum fa'adhawhum faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'zi man fawqana, fa in tarakuhum wa ma aradu halaku jami'an, wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. Da wannan hadisi da na ƙoƙarta kawo shi da ka, duk abin da yake na kuskuren da na ɗan tsallaka, Allah ka yafe mana. Allah ya sa annabi ya karantar da duniya tsari na karantarwa da ba da misali. Ya ce, innama matsalul ƙa'imi ala hududillahi, iyaka misalin mai tsayuwa akan iyakokin Allah baya ƙetarawa, ikaza bar kaza. To, wal waqi'i fiha, iyaka misalin wanda yake aukawa iyakokin Allah ya ce shi ya ƙetara ɗin, shi ya yi ɗin, su biyun nan, to ka matsali ƙaumin, in ka haɗa su kamar waɗansu mutane ne, aka kawo wani irin jirgin ruwa ƙirar zamani cike da kimiyya da fasaha, hawa biyu, ga hawan sama, ga hawan ƙasa. Aka ce kayan alatu da kujeru da rarrausar iskar rayuwa ta fi yawa a gidan sama. Gidan ƙasa, kujerun zaman da rarrausar iskar rayuwa, oxygen ta Turawa, ba ta kai ta gidan saman ba, amma za a yi adalci. Wa yake son gidan sama? Kaf kuwa sai ɗaga hannu ce, ni ne, ni ne, ni ne, ni ce, ni ce, ni ce, duka maza da mata. Aka wacika, ba wanda bai zaɓi gidan saman ba, dan a nan yake son ya zauna. To gashi kujerun gidan sama kaza, kujerun gidan ƙasa kaza, sai gidan saman ba za ta iya ɗaukar su duka ba, kowa kuma ya ce shi nan yake so. To za a yi sai ne a yi adalci.
To a zo a yi zaɓe, a yi ƙuri'a, kowa a garaban da Allah ya bashi. Amma a rubuta sunan gidan sama, gidan sama, gidan sama guda kaza, daidai kujerun gurin. Gidan ƙasa, gidan ƙasa, gidan ƙasa, daidai kaza, daidai kujerun gurin. Ce to jama'a, a zo ranar zaɓe, kowa ya ɗauka. Inda hannunka ya ɗaukan maka, to gurin da za ka kenan. Wani ya sa sai ɗauko gidan sama, in ya aka buɗe ya ce to ga hanyarka. Wani ya je ya ɗauko gidan sama, ce kai ma ga hanyarka. Wani ya ɗauko gidan sama, shi ma sai ga hanyarka. Wani ya je ya ɗauko gidan ƙasa, sai ya ce kai ma ga hanyarka can. Aka yi, aka yi kaf, na sama suka hau sama. Don me? Ƙuri'ar ta nuna haka. Na ƙasa suka yi gidan ƙasa. Don me? Ƙuri'ar ta nuna haka. Da wa zai kuka da wani? Kai ka ɗauko abinka, kuma Allah ne ya nufa wannan zaka. To sai Annabi ya ce kun ga misalin duniya haka take. To su ɗan gidan sama su ne da mulki, su ne manyan maluma, su ne manyan attajirai, su ne da daɗaɗɗen kujeru, su ne da kayan alatu. Ba ma rabo ne, kuma duk rabon da kaga mutum ya samu, Allah ne ya nufa zai ɗauka. Ka tara a gidan sama, ga daɗi, ga walwala, ga wane ne wane ne. To sannan kuma tunda su ne da mulki akan wa 'yan gidan ƙasa, su ga shugabanninsu can na sama, a can ofisoshin ba da ruwa yake a sama, a can ofisoshin ba da takin noma yake, 'yan gidan sama. A can naɗa INEC yake inda a Najeriya ne, ina gidan sama. A can ake raba magunguna da likitoci su samu gurin aiki a ƙasa, daga ina? Gidan sama. A can izinin gyaran hanya yake, a ina? Gidan sama. A can tsara garuruwa da titi-titi yake, ina? Gidan sama. Ina suke wannan ake? Ofisoshinsu. Sai ma ka nemi izini ka shiga. Ta kaga da gidan ƙasa da gidan sama akwai babbar alaƙa. Gidan kama an za ka yi, sai an samo takarda daga gidan sama. Lambatun unguwa kuma sai an samo takarda daga gidan sama. Gonarka ta samu taki ma sai an samu izini daga gidan sama a raba taki duk da kai. Da shi kenan mutanen gidan ƙasa dama idan aka ga bazara ta taho, sai kenan sai a ce to mu tafi gidan sama magana taki. Mu rubuta takarda je ofishin masu gona a sama. In suka tace ga takarda neman taki. To sai mutanen gidan sama, sha'anin duniya, daɗin iska, laushin kujera, tasu ma ba ka buɗewa. In suka doshi gurin sai ta buɗe, manya sun zo sai su zauna. In za su juya dama sai ta juya, ba sai sai titir titir ba. Kai, wannan sai gidan ƙasa. To da daɗi ya kama su, sai gashi a ce gajerin wayancan daga gidan ƙasa sun zo neman ruwa, sun zo neman taki, sun zo neman maganar zaman lafiya, birai sun dame su, ɓarayi sun dame su. Ya ce gidan sama da gudun tsaro. Wayannan suka tafi tsaro, wayannan suka je kaza kaza, gidan sama. Sai suka ga dafifin masu buƙata daga sama sun yawa, sai suka dinga tsaki, kai, wannan yan gidan sama nan, ƙasan nan suna damun jama'a. Sai kana jin iskar ka, kana hutawa, ya zo su ce guda 100 sun yi layi a ofishinka, wai me suke so ne? Aka sa hannu ba za sai suka dinga ce kai, wayannan talakawa na cutar su, ba dama ka huta. Kai ne shugaba fa, kai haƙuri mana, kai da kama kake inuwa. Wayancan idan suka tuɓe bayansu suna Garma in sanin tarbiyyar musulunci bai ratsa su ba, sai sun tuɓe suke huɗa, sai rana ta dukan gadon bayansu, amma ba abin da ya dame su, suna ce rana mudin aiki ko ta gobe sai ta faɗi. Kai kana zaune a kujera, ba su mana ba su sa hannun su je a gyara musu. Sai masu zuwa zai ce, yaya ka zo tun jiya ka je ka kai takarda baka dawo ba sai yau? Ya ce wai gidan saman nan suna tsaki fa, sun ce an dame su wallan, sai a zuwa dame su ƙarfe kaza, wai sai a sa musu hannu kaza. Daga ce kun ji fa yanzu fa sun ce muna cutar su. Sai wani inda a Najeriya ne, wani ɗan lebo ƙungiyar ma'aikata ce, kai jama'a, akwai dabara fa, lebo ta yi taro mana, ba mu ne ma'aikata ba, in ji shi, ku ne. Ce ai taro kawai. Yanzu da Allah aka je ɗakin taro suka yi dandazo, ana walaƙanta su a gidan sama, ya za a yi da wayancan manya ne? Sai wani ya ce yana da shawara. Ce me shawara ka? Ya ce da Allah ba a cikin jirgin ruwan muke ba ne? Aka ce a jirgin ruwa. Ya ce da mu da 'yan gidan saman wa ya fi kusa da ruwa? Aka ce mu ne, ga mu daga mu ba dan kyakkyawan daban da aka yi wa jirgi ba, ai mu mun fi kusa da ruwa. Ya ce to ba mun je mun ce su sa hannu a ruwa sun hana ba? Aka ce. Ya ce shi fa ga ra'ayinsa, a nemo gatari ko gizago mai mugun kaifi, a samu ƙarti su taƙarƙara su ƙula jirgin kawai. Kawai mu tuntuli ruwanmu ga mu kafin ma a je wajen su mun cika randuna. Da annabi ya ce to idan aka cutar wa talakawa za su yi wancan shawara. To sannan 'yan gidan sama, in kana neman dabara da iya shiga da fita da neman labari don ka aje a yi shawara ba su san kanta ba, duk inda kuke shawara a ƙasa suna da wakilinsu yana ɗan ɗaukar rahoto, zai je gaya musu. Ya ɗan rahoto ya je ya ce kai, an yi taro fa a gidan ƙasa, an ce fa za a ɓula jirgi. Manya kun ji fa. Sai annabi ya ce to tun da labari ya je musu ga shirin ƙasa, fa in tarakuhum, idan daɗin iska su ta sama, ya ce kai kula da su, da kula da su, shi talaka ba da hankali. Annabi ya ce idan ba ku koma kun jira ya taron yake kun gyara ba, suka ɓula gidan ƙasa, to da su ‘yan zanga-zangan nan masu ɓula gidan ƙasa wai kusa ruwa yake kusa da su, da ko masu shan inuwa can a sama wanda ba ku iya zuwa saman ba sai da watakila zaɓensu. Sai Allah ya ce halaku jami'an, duk za su halaka, na saman su halaka, na ƙasan su halaka. A gaya min waye ci riba? Babu. To amma tunda DSS SS ɗinku sun ba ku labari ga mitin fa, suka ce a wallahi in aka yi sakaci suka ƙula gidan sama ba wanda zai sha. Annabi ya ce halaku jami'an, jama'a ku mu tashi. Ruwa suke kuka da shi, eh, maza sa hannu ku kai musu. Taki ne, maza sa hannu ku kai musu. Layin su ba kwalta, maza ja yi musu, gashi nan kuɗi, gashi nan kamar zai fasa banki, ku kai musu kaza, ku kai musu kaza. Dan me? Halujjatan wa takhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Sai ce inna lillahi ibada, jama'a ku sani tabbas Allah yana da wayansu irin bayi fudana masu kaifin basira. Tsallaqud duniya, sun sake duniya. Akwai cikin mataimaka na ɗaya ya ce sun mata saki uku. Tsallaqud duniya, ya saka wa duniya duk daɗin can nata da raushin iskarta. Wa khaful fitina, su kawai sun ji tsoron fitina ne, suka ce kai, waccan duniya komai daɗin duniya lahira ta fita. Mu rabu da magana duniya, da aikin da za mu yi na Allah da za mu samu tun daga duniyar har gidan aljanna. Me yasa za ku ana shan giya banda ku? Suka ce khaful fitina, suna tsoron fitina. Dan giya ai taɓaɓɓe ne.
Abin nan mai tsada wanda in babu shi in aka yi sallah ba ta yiwu ba, hankali. Ko mahaukaci in ya yi sallah ta yi? Mahaukaci tuburan in ya yi azumi, azumin ya yi? To wai mai illarsa ne? Rashin kai. To in ba shaidan da sharri ba, sai ya ga mutum da ina ji ina gani ga hankali, sai zo ce ka riƙa shan giya kana buguwa. To idan mutum ya sha giya, da me yake faɗa? Hankali nawa nasa? Ɗan giya wawa yana faɗa da hankalin da Allah ya bashi. Idan ya taɓa hankalin, ba shi da sallah. In hankalin babu, ba shi da azumi. In hankalin babu, zakka dai dole ya bayar, don haƙƙin dukiya ce, bai isa ba ya ci. In zai hauka ya dinga tsalle yana dira kamar ɗan rawa maulidi, sai ya ba da zakka. Yawwa. To da Allah, ɗan giya ya yi wa hankalinsa adalci? Ɗan wiwi fa, mai shan zakami fa, ya yi wa hankalinsa adalci? Ɗan ƙwaya fa, ‘yar ƙwaya fa, sun yi wa hankalinsu adalci? To tunda suka yi wa hankalinsu wato mugunta, to jama'a, duk wanda za mu zaɓa siyasa, mu riƙa tambaya in ce ko baya shan giya. Duk wanda za mu naɗa sarki, mu tambaya in ce ko baya shan giya. Duk wanda za mu naɗa ya zo ya karantar da yara, komai larabcinsa mu bincika in ce ko baya shan giya, in ce ko ba ɗan ƙwaya ba ne. Ko ɗan ƙwaya ma malamin makaranta ne? To ko ƙwaya naɗa ɗan ƙwaya ya muku liman. Idan ya yi rabin fatiha ta tsikare shi ya dira tsalle, ya yi ashar, ya haɗa da fatihar, ina sallar? To dama shi baya da sallah. Ɗan wiwi ba sallah, ɗan giya ba sallah. In dai yana cikin wannan hauka, wallahi ba sallah. Saboda haka jama'a, mu yi tsaye da hankalinmu, mu san wanda za mu zaɓa, ta taso ko bata taso ba. Shi yasa kuke jin ina ce Muslim, Muslim. A musulunci an yadda da shan giya, an yadda da ƙwaya ta wuce ta asibiti wadda za a ce kakka wuce ɗaya ko biyu. Sai dai irin ƙwayan nan mai suna dawa, wacce za a yi kunu da ita, ba giya ba. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, a Najeriya muke, a Abuja nake wa'azi. Wani ya ce mun, gwamnati ta ce duk saurayin da sanda aka yi zaɓe wancan bai kai a bashi rijista ba, an ce an buɗe. Don Allah jama'a ta musulunci, ku je matasa ku yi rijista. Jama'a ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shugaban malamai, shugaban gudanarwa, shugaban yan agaji, dan Allah da wanda kake jagoranta ya kai da kai da majalisar ku, ku sa jama'ar mu kaf mu yi rijista. Mun tashi mi kar mu yi dan bin yan siyasa ana ihu ana ce sai kayi, a'a, mu yi dan musulunci ya zauna lafiya. Mu zaɓi nagari, mu zaɓi musulmi shugaban ƙasanmu, mu zaɓi musulmi mataimakin shugaban ƙasanmu. Idan sun zo, mu yi alkawari da su. Kai shugaban ƙasa, waye mataimakin kan? Ya ce mana wane, ya yi alkawari. Kai da za ka zama mataimakin shugaban ƙasa, waye wanka? Ya ce shugaban ƙasa wane. To kun yi alkawari ga Allah, ba mu yadda ba idan kuka ɓalle, mu daban ku daban. Duk shugaban ƙasan da ya yi alkawari da mu, ya ce mana ga mataimakinsa, ya je zai saba wa Allah alkawari, ya dace a bi shi? Don mataimakin da ya ce sai ya yi wa shugabansa rashin ɗa'a, Sai an yi munafunci da shi, ya soki na gaba da shi, za mu yadda da shi? To mu da gaske muke addini, mu ba ma addini da ka, mu da gaske muke siyasa ta musulunci ce. Kai wawa da baka san siyasa Islam bace, to jahilci ya cuce ka. Mu mun san siyasa Islam ce, kalmar ma ta Larabci ce, sasa ya yi jagoranci, ya susu yana jagoranci, siyasatan jagoranci. Ashe siyasa ma'anarta jagoranci. Idan ka ce babu siyasa a musulunci, ka ce babu shugabanci a musulunci, kawa musulunci ƙarya. In ka yi ganganci, ka halaka, ka ja da Ubangijinka, ka kafirta. Allah ya tsare mu. Jama'a, siyasa Islam ce. Jama'a, annabawa na da siffofi huɗu wajibai gare su: as-sidqu, gaskiya, wal amanatu, da riƙon amana, wa tabligu, da isar da saƙon Allah ba daɗi ba ragi, wal fatanatu, da kaifin basirar gane munufar Ubangiji game da saƙon da ya aiko su da shi. A annabawa ba dolo, a annabawa ba mai hankali sama-sama. To, sufofin annabawa wajibai gare su guda huɗu. To, in annabi yayi abu, to lalle kuwa a gaskiya Allah ne ya ce yayi. In kuwa ya bi, tunda Allah ne ya zaɓo shi ya ce ka je ka karantar da addini, da an ce mana annabi yayi abu kaza, ai mun san addini ne kai tsaye. To annabi ya ce, kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Tunda zamanin irin su Annabi Musa da Annabi Isa, annabawan farko kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, har can na gaba irin su Annabi Dawud, Annabi Sulaiman da sauransu, tasusuhum anbiya'uhum, masu siyasar su annabawansu. To tunda annabawa ne 'yan siyasa, da Islam a cikin siyasa ko da mai musu, idan ya yi musun shi ba musulmin ba ne. Amma gurin musulunci siyasa addini ce, don annabawa ne suke jagoranci a siyasa, suna da magadansu, al'ulama warasatul anbiya, malama magada annabawa, Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sa mana daga cikin magada annabawa, mu ma almajiran da malaman namu. Ya jama'ar musulmi, ku yi buris da maganar jahilai, ku yi buris da maganar kafirai, ku yi buris da maganar munafukai masu ce, me ya haɗa malami da siyasa? Allah ne. Ya malamai suka samu daman yin siyasa? Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ayyukan annabawa ne. Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Tunda annabawan banu Isra'ila 'yan siyasa ne, duk sanda wani annabin kwanansa ya ƙare, in za a sa halifa ma ɗan siyasan ne, khallafahu nabi, halifansa ma annabi, shi ma ɗan siyasar. To, Alƙur'ani ya cikin Suratun Nur, Allah ya nuna muminai masu imani in Allah ya ba su mulki a bayan ƙasa, aqamu salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Ci gaba.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
To a Suratul Hajji, ba yadda na faɗa Suratul Nur kamar Yadda bayani na ya gabata aka min gyara na karɓa. Allah ya nuna cewa na Allah su ne allazina waɗanda in makkannahum fil ardi, in muka ba su iko mulki fil ardi cikin ƙasa. Ce ga kanan da mulki, cewa aka ce an ɗaura ma aure, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa duniya. Aka ce a riƙa zaɓe, a fidda wakilin unguwa, a fidda wakilin ƙaramar hukuma, a fidda jagoran jiha, gwamna, a fitar da shugaban ƙasa da majalisarsa a tsarin siyasa. Akwai ɗaya da za a iya yi ba tare da Allah ya bayar ba? Ba dama. Da saboda haka su ma Allah ne ya ba su, allazina in makkannahum fil ardi, musulmi mu'mine na gari su ne wanda in mun ba su mulki a bayan ƙasa, to so daban da mulkin arna. Don arne baya sallah, arne baya son sallah, arne baya son masallaci, arne baya son karatun Alƙur'ani. To so na musulmi daban, na kafirai daban. Waɗanne Allah yake nufi da allazina in makkannahum fil ardi? Musulmin. Dan me? Aqamus salata, suna tsayar da sallah, su buɗe makaranta, a iya karatu Alƙur'ani, a san hadisi, fasara Alƙur'ani, a san karatun fiqihu, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi. Wa amaru bil ma'rufi, suna wa'azi na masallaci, na unguwa, na gunduma, na jaha, na ƙasa, na ƙasa da ƙasa. Wa amaru bil ma'rufi, su wa'azi, sai umarni da abin da aka sani a cikin Alƙur'ani, a cikin hadisi, a cikin littattafan furu'a na fiqhu. Wa nahau anil munkar, suna wa'azi, suna hana mugun abin da shari'ar musulunci ta ƙi jininsa, kafirci, shirka, munafunci, bid'a, almara, sharholiya, rashin kunya, raye-raye, kaɗe-kaɗe. Wani hau anil munkari. To, ga dai duniyar nan, kar wani ya ji da wai, wallahi tallahi wata rana yanzu sai labari. Allah ya karɓi ran kowa, dan ba a nan za mu zauna ba. A aljanna za mu zauna da yardar Allah. Allah ka nufa. Kuma masu zagin Allah, masu ɗaukan ɗaya a cikin ku ku ce shi ne Allahnku, da masu cewa ruwa ne Allahnsu, ko rana ko wata ko tauraro, to kuma ba a nan za ku zauna ba, akwai gurin zaman ku a lahira, wuta ce, Allah ya tsare mu. To so masu mulki na Allah, tun daga mai gida har sarakuna har 'yan siyasa, in makkannahum fil ardi, in muka ba su iko cikin ƙasa, aqamus salata, suna tsayar da sallah, wa amaru bil ma'ruf, suna wa'azi, wa atau zakata, suna bayar da zakka. Kai dan cinye zakka, ga lambar ka can. Wa amaru bil ma'ruf, suna goyon bayan wa'azi, suna umarni da abin da aka sani a shari'a. Wa nahau anil munkar, suna hana junan su mugun aiki. Amma kowa ya san nan ba gurin zama bace, ƙarshen lamari lillahi, gaban Allah za a dire kowa, Ubangiji yayi hisabi. Nagari zuwa aljanna, Allah ka sa da mu ciki, miyagu zuwa wuta, Allah ka mana tsari. To kaga walillahi aqibatul umur, ƙarshen lamura kaf da nagarin da mugu, ranar tsayawa gaban Allah na tafe. Allah ka mana hisaban yasira. To jama'a, kun san wa'azi musamman na juma'a, balle ka shigo babban birni, ba daɗewa ake ba. To gaskiya wa'yansu watakila su ce mun ga yau jikinka da ɗan sanyi, eh, da dalili. Wallahi an mun rashi ne. Wato na ɗan uwa jagora na addinin Musulunci, General Muhammad Sani Sami. Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Sarkin Zuru, namiji tsaye aka sanka, an san shi da gaskiya, ba rago ba ne, muzakkari ne, ya yi soja ya kai general. To duniya ba gurin zama ba. Ya yi gwamnan jihar Bauchi, Allah sarki. A wannan duniya wani ya zo ya buɗe ido ce zai gaya masa magana, in daɗin gwamna ne ya sani, in daɗin soja ne ya sani, in na ƙaramin soja ya sani, idan na kwamandan kaza ya sani, kai har janar. Ta amma inna lillahi ibadan futana. Kaba Allah yana da wayansu bayi masu basira. Tsallaqud duniya, sun yi wa duniya saki uku jiwa ne. Wa khaful fitna, ba haka kawai ba ne, sun ji tsoron fitina ne. Su suna da karatu, nazaru fiha, sun karanta, sun yi nazari fiha kan harkar duniya. Falamma alimu, lokacin da suka sani cewa annaha, lalle ita duniya, laysat li hayyin sakana, ba gurin zama na tabbata ba ne ga rayayye. Wallahi tallahi dukan mu nan wata ran sai labari. Mun bar duniya, mun zaune ta, sai hali sai sallah. Sallah ko ba ta tabbata sai tauhidi garau. Allah ka datar da mu. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin sakana, sai suka ce to mun yi nazari mun fidda sakamako ko to yanzu ya za mu yi mu haye wannan zurfin ruwa na duniya? Ja'aluha lujjatan, sai suka ce kai, duniya wani irin teku ne mai mugun zurfi. To kai in ka tsunduma teku kar za a yi. To ya za a yi? Mu kera jirgin ruwa wanda ba zai tangal tangal ko iska ta tankaɗe shi ya faɗi ba, dai da gaske muke yi. Menene wannan jirgin ruwa? Salihal a'mali, aiki nagari, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, gaskiya, riƙon amana, cika alƙawari, zumunci, tausayin na baya, ganin girman na gaba. Kar mutum ya zama rago a rasa aikin da kake yi. Aka rasa aikin da kake yi da rana, ko ne fataken dare. Bahaushe ya san ma'ana wannan ɓarawo. Allah ya mana tsari. Wanda bai ajiye ba, idan ya ce zai ɗauka, to ka tabbatar ko kunya sai ta kama, in ji Shata. Jama'a, mu mu yi aiki. ‘Yan yanar gizo, don Allah na yi wa'azi, don Allah, duk wanda yake sakin baki hirarsa da abokinsa ko da matarsa ko a dakalin gidansu ko a gidan rediyo ko a talabijin ko a mujalla ko a yanar gizo, don girman Allah mu sani Allah na jinmu, yana ganin mu, kuma wanda ya da kyau zai ga da kyau, wanda ya munana ya cuci kansa da kansa. Allah ya nuna dole mu san gurin da za mu bi. In za mu yi magana mu san hujjanmu. Domin wanda ya ce duk abin da ya ga dama zai yi, aka ce in ka sani, ya ce kai ko bai sani ba, don ka ce ko baka sani ba za ka yi, to Allah ya hana haka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Da Allah mai nesa daga Yahudu da Nasara da sharrin Turawan mulkin mallaka. Kar ka faɗa abin da baka sani ba, amma fa in ji Allah. Yace wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka ba abin da baka da ilimi a kansa. Kowa ya sani, kar ya ji da wai. Inna sam'a, lallai ji, saurare, wal basara, da gani, wal fu'ada, da abin da zaka tattaro jin da gani da tunani da ɗanɗano da sansano ai fasara a zuci, wal fu'ada, da tunanin zuciya, kullu ulaika, duk wayancan da aka zano maka, wato kana anhu mas'ula, shi mutum ya zamanto za a tsaye da shi a gaban Allah amma tambaya akan abin da ya ji da abin da ya gani da abin da ya tsaye da zuciyarsa ya tunani ya furta, duk a gaban Allah sai an yi tambaya. Jama'a, a wannan tambayoyin an ware 'yan yanar gizo? To don me zaka je ka faɗa abin da baka sani ba? An ware sauraron abokinka ko sauraron mahaifa ko sauraron talabijin ko jarida, wanne ne ba za a tambaye mutum akai ba? Babu. To me yasa baka san talabijin din da zaka kalla ba? Har inda ake rawa tsirara dan hauka. Me yasa baka san jarida da zaka karanta ba? Har wanda ake yin hoton mata tsirara dan hauka. To inna sam'a, lallai ji. Mu san inda za mu je mu ji labari. Mu san wanda za mu saurari wayarsa. Mu hankali da yawan sauraron waya, kar ta je ta buga maka ƙwaƙwalwa. Ka saurari mutum 1000 a yini, aikin me kake haka? Ina karatunka na Alƙur'ani? Ina haddaka ta hadisai? Ina fahimtarka na littattafan fiqh? Kai to farillan alwala nawa ne? Gaya mana. Duk ka zauna baka san su ba, kana sauraron waya. Wal fu'ada, da tunanin zuciya. Ina mutanen da suke kwance-kwance su ce bari su wawa na sharri, ko za su zagi shugaban ƙasa. Kai wani ma ya ce zai zagi uwarsa. Wani ya ce ku ringa tantance malamai masu gogoriyar wa'azi, ku ta danna musu a ji shaidan. Kuna tsammani zai rasa wanda ya bi ne? Wallahi wasu sun bi. To inna sam'a, lallai ji, wal basara, da tunani, wal gani, da gani, wal fu'ada, da tunanin zuciya, kullu ulaka, duk wayannan da aka rattabo, shi dan adam kana anhu mas'ula, ya zamanto akai za a matambaya. Ta in zaka yi wa wani sharri, ka tuna ranar tambaya. Ƙarshe wannan basaraki da ya koma ga Allah, wato mai martaba Alhaji General Muhammadu Sani Sami, Allah ya ji kansa. Ugoma na uku, Mallam Nasiru ya tuna mu. Ina ɓata baki a yafe ni. Allah ya ji kansa. Yanzu aka ce yana da gaskiya, da Allah waye baya fatan a ce yana da gaskiya? To kai makaryaci ka ji. Ashe ran da ka mutun aka ce makaryaci ya mutu, ka ta ɓaci maka. Yanzu shi gashi mun ce mai gaskiya. Kuna jin bai yi ba aka faɗa? Tsayayye ta a majalisar sarakuna ana ba shi shaida. To ina ta'aziyya ga mai martaba jagoran sarakunan jihar Kebbi, General Ilyasu Bashar, Muhammad Ilyasu Bashar. Muna ta'aziyya mai martaba sarkin Gwandu. Muna ta'aziyya tunda muka maka mun wa dukkan sarakuna, har mai anguwa, har masu gidaje. Dukan wayannan sarakunan ‘yan majalisa mai martaba sarkin musulmi ne, Alhaji Sa'ad Abubakar. Ya mai alfarma Alhaji Sa'ad Abubakar sarkin musulmi, muna maka ta'aziyar rabuwa da masoyi, ɗan majalisar ka mai aiki, ɗan majalisar ka mai gaskiya, ɗan majalisar ka da shaiɗan bai sa ya sha giya ba. Muna maka ta'aziyya. Tunda muka wa dukkan sarakuna, ka gaya man ɗayan da ba wa ba. Ai akwai shugabanci. To wallahi su sarakunan kansu a wannan zamanin akwai wanda an za su fita sai ya sani. A ciki ai akwai gwamna. Don na yi wa mai girma gwamnan jihar Kebbi ta'aziyya, shine Dr. Nasir Idris, Ƙauran Gwandu, tsayayyen gwamna. Na da labarai masu kyau da yawa a kansa. Da aka zo ana tambaya ta, Bayan dawowa daga hajji da abin da ina za mu je mu fara wa'azi, na ce mu je Gwandu. Garin masoyi baya nisa. Allah ya maka albarka, muna maka ta'aziyya. Tun da muka ɗauko tsarin shugabanci, to bari mu shigo gida. Wato, ‘ya'yan mai martaba Sarkin Gwandu da matansa na aure su ne da farko, da ‘ya'yansu maza da ‘ya'yansu mata da haulansu da yayu da ƙannai, in har da saura a cikin yayin. Muna muku ta'aziyya. Ina aiki ne a ofishin da yake jagorancin Majalisar Malamai ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa. Sunna ce ta nuna in an yi rashi mu yi muku ta'aziyya. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya baiwa dukkan ɗan Najeriya, musulmin da ba musulmin ba, haƙurin rabuwa da General Muhammadu Sani Same. Ba wanda bai ci amfaninsa ba. Ko sojan Najeriya na wata ƙabila ce guda ɗaya, ko na addini guda ɗaya ne? Saboda haka Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Na gabatar da gaisuwa ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wato Asiwaju, shi ne Bola Ahmad Tinubu. Na maka ta'aziyar rashin Sarkin Gwandu, ai, Sarkin Zuru, aminin Sarkin Gwandu, ɗan majalisar Sarkin Gwandu, janar janar. Mai girma shugaban ƙasa, muna maka ta'aziyya. Tunda muka maka, to mun yi wa mataimakinka, wato Kashim Shettima, ta'aziyar. Allah ya ƙara muku haɗin kai, Allah ya ƙara muku gaskiya, Allah ya ƙara muku riƙon amana. Allah ya nuna ya taimake mu. Na ɗaga tutar musulunci don zaɓen ku a lokacin riƙawarku. Muslim, Muslim. Wannan kalma inda take faɗar da gaban kafiri da fasiki da munafiki da tantalbatete, to sai su da suke ji su suka san ƙarfinta. Allah sa ba irinsu a cikinmu. Amma mu in muka ce Muslim, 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 sai mu ji mun fi ɗazu ƙarfi. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta Firdausu da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Allah ka taimake mu a ba da taki. Aka ce, to ai August ta yi a watannin rana. Na ce, a ka zo in kai ka lambu, ko ba aiki a lambu? Idan sun makara wajen kawo banda lambu a aiki, ku ba mu taki dan Allah. ‘Yan gidan sama, ku kawo taki, ku gyara hanyoyi don Allah, ku gyara tsarin zaɓe banda murɗiya don Allah. Allah ya taimake mu da INEC na gari. Matasa, za ku je ku yi rijista ko za ku kwanta? Wanda yake yi wa Allah, na haɗa shi da Allah. Mu je mu yi rijista. Muslim, Muslim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Allah ka ƙara wa Abuja albarka. Allah ka ƙara wa sojoji albarka. Allah ka ƙara wa ministoci albarka. Allah ka ƙara wa ma'aikatan ofisoshi albarka. Allah ka ƙara wa ‘ya'yanmu da matanmu da haulanmu da Najeriya albarka. Allah ka taimake mu, mu taka da ƙafafuwanmu, mu ci abincin ƙasarmu, mu samu hanyoyin tafiya a ƙasarmu masu sauƙi. Allah ka taimake mu, wanda duk yayi dan Allah, Allah ka ɗaga darajar mu gaba ɗaya. Wanda ba sa yi dan Allah, Allah ka keɓo bayi.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.